To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya ana ci gaba da samun asarar rayuka da dukiya a jihar Katsina sakamakon hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa. Za mu ga irin halin da ake ciki a can. A Afirka ta Kudu kuma za mu ga yadda jama'a ke amfani da tazargade a matsayin maganin cutar corona. To bari mu soma da Najeriya, inda matsalar rashin tsaro ke daɗa kamari a wasu yankuna irin su jihar Katsina. A 'Yar Gamji a ƙaramar hukumar Batsari an yi jana'izar wasu mutane 15 da 'yan bindiga suka hallaka jiya Litinin yayin da suke noma. Baya ga asarar rayukan, hare-hare irin wannan suna janyo asarar dukiya, kuma dubban jama'a na yin gudun hijira. To abokin aikinmu Abdulbaki Jari ya ziyarci wani sansanin 'yan gudun hijiran na wucin gadi a birnin Katsina, inda kuma ya zanta da wasu da suka tsere daga mahallinsu.
A halin yanzu, kamar yadda kuke gani, muna a cikin wani sansanin 'yan gudun hijira ne a nan unguwar wato Sabon Layi da ke a cikin jihar Katsina, inda suka bayyana man cewa sun baro ne daga garin Wagini saboda sanadiyar hare-hare da ake yawan kai masu, inda ake kakkashe wasu mutane. Kamar yadda ake iya gani, akwai mata da ƙananan yara wanda su ne mafi yawancin mutanen da ke nan, kuma sun bayyana man cewa suna buƙatar taimako saboda irin halin da suke ciki, abincin ci ma kan iya gagarar su, da dai irin matsaloli waɗanda 'yan gudun hijira kan fuskanta sanadiyar an baro su daga inda suke.
Daga Wagini kuma garinmu ba daɗi. Da garinmu kuma ba wani daɗi ake ji ba, ba wani daɗi sai wahala, ko ba gaskiya ba, ana ta karkashe mutane. Yanzu kuma nan gidan ƙofar gidan Bebeji muke zaune. Yake kula da mu da abinci, da mutane suna dan kawo mana taimakon abinci muna ci. Ko ba gaskiya ba. Ba mu da wani zaman kwanciya hankali, in mun jina an yi nan sai a jinan an yi. In an yi nan sai a jinan an yi. Shi dai Bebeji ya ɗauki nauyin mu yana taimaka mu da abinci.
To wannan rashin tsaron ba wai mazauna karkarar Katsina ne kawai ke kokawa da shi ba, su ma mazauna manyan garuruwa da birane hankalinsu ya tashi. A 'yan kwanakin nan dubban jama'a sun yi zanga-zanga a Katsinar don neman gwamnatin jiha da ta tarayya su ƙara hoɓɓasa wajen tunkarar matsalar. A baya mahukuntan Katsina sun yi yarjejeniya da maharan, amma ta burwa. To Abdulbaki Jarin ya kuma zanta da jama'a a garin Katsinar kan lamarin tsaron.
Gaskiya yanzu dai ana fama da matsalar tsaro a ƙasar nan sosai, ba kamar mutanen yankin Faskari. Muna da 'yan uwa a can, iyayenmu ma suna a nan mata. Irin yadda abin nan ya dinga faruwa, gaskiya babu daɗi a wajajen nan. Ko kaɗan abin babu daɗi a ce mutane su bar gidansu da gudu suna waye suna waye, wannan abu duk bai dace ba. Kamata a ce gwamnati ta kawo ƙarshen wannan abun, ba ma a nan wajejen ba, har da yankin mutanen Faska, wannan Batsari, su ma suna fama da wannan abun. Ko yanzu haka ana cikin yin abun nan.
Gaskiya, hakikanin gaskiya, wannan rashin tsaro ƙara abin na ƙara ta'asara, ba wai ƙara raguwa yake yi ba. Muna ƙara kira da hukumomi da gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin duniya da su sanyo hannu cikin wannan abu domin kawo ƙarshen iftila'in kashe-kashen al'umma da ake yi. Saboda wannan abin ya yi matuƙar tsanani, ya ta'azzara, wanda ya kai wani mataki wanda sai dai mu ci la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, saboda yanzu talaka na zaman ɗarɗar saboda rashin tsaro da ke faruwa yanzu.
Maganar gaskiya, ra'ayina akan rashin tsaro a jihar Katsina ma dai gabaki ɗaya da ake magana. Domin Allah da Annabi, idan muka ce babu wannan tsaron, magana Allah da Annabi ba mu yi ma gwamnati adalci ba. Menene dalili na shine, idan kuka shiga irin sauran yankunan da ƙauyukan da ke cikin jihar Katsina, za ku fahimci cewa gwamnati da jami'an tsaro sukan yi bakin ƙoƙarinsu ta ganin yadda za a yi su magance wannan matsalolin da ake ciki. Domin Allah da Annabi, gwamnati tana ƙoƙari, kuma ina mai ƙara shawartar gwamnati da cewa ta ƙara zage damtse, ta miƙe tsaye da ƙafafunta, ta yi aiki domin taimakon talakawa da sauran al'umma da suke a cikin jihar Katsina.
Wasu Katsinawa kenan a rahoton Abdulbaki Jari. To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Muhammadu Buhari ya dakatar da shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, Wanda shi ma ake zarginsa da cin hancin. Wani kwamitin shugaban ƙasa da ke bincikar zarge-zargen ya ƙara sauraron Ibrahim Magun a kwana na biyu a jere. Tunda 2015 ne yake shugabancin EFCC ɗin. Shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya tabbatar cewa ya kamu da coronavirus. Jiya aka gwada shi bayan an ga alamun cuta a jikinsa, ciki har da zahin jiki. Mr. Bolsonaro da ya daɗe yana wa corona riƙon kai na kashi, inda ya ce 'yan mura ce kawai, kuma ko kaɗan ba shi da ra'ayin ɗaukan matakan kulle. A faɗin duniya, jama'a sun saba amfani da magungunan gargajiya idan suna ciwo. A farkon annobar corona, shugaban Madagascar ya riƙa fifita wani maganin da aka hada da tazargade, wanda ya ce yana iya rigakafin coronar ko kuma ma ya warkar da ita. To sai dai ba gwaje-gwajen kimiyya ne suka tabbatar da hakan ba. A yanzu kuma an koma kulle a Antananarivo, babban birnin Madagascar ɗin, saboda karuwar masu fama da cutar. A cikin wannan rahoton, wakilin BBC a kudancin Afirka Nomsa Masego ta ba da labarin yadda ta riƙa shan tazargaden tun tana yarinya.
Ana kiran wannan ganyen Artemisia afra ko kuma tazargade. A Afirka ta Kudu ana kiransa langana. Mutane da yawa sun yi amannar yana da sinadaran magani.
This is my childhood
Nan ne ɗakin girkinmu a lokacin da nake ƙarama, a nan na girma. A gidanmu haka muke sarrafa langana ko tazargade.
Umhlonyane. It brings back
Ya tuna min ƙuruciyata. Mahaifiyata kan yi min barazana idan ban sha wannan ba a lokacin da nake mura, to ba za ta kai ni gidan zu ba. Don haka a matsayina na yarinya dole nake sha ba don ina so ba. A lokacin da aka fara annobar corona, shugaban Madagascar ya bayyana cewa langana ko tazargade zai iya warkar da cutar. Wani ikirari da hukumar lafiya ta duniya ta buƙaci a yi taka tsantsan wajen amfani da shi. To amma hakan ya sa buƙatar ganyen ya ƙaru matuƙa. Mahaifiyata ma an sace mata ganyen daga lambunta don wannan ne kaɗai ya rage a wajen. Tafiyar sa'o'i kaɗan daga gidana, wannan kasuwar da ake sayar da maganin gargajiya take.
Shekaru 48 ina magori. A cikin waɗannan shekaru 48 ina amfani da ganyen lengana ko tazargaje.
Ga abubuwan da suka shafi cututtukan ƙirji?
Eh, ga cututtukan ƙirji da tari. Daga mahaifina na same shi. Ni ma kuma ina amfani da shi. Tunda cutar corona ta soma, mutane na zuwa su sayi da yawa. Idan ya ƙare min sai in siyo ko kuma in tafi kan tsaunuka in ɗebo.
Kamar mutane nawa kake sayarwa a rana?
Ya danganta da yawan mutanen da suka zo a wannan rana. Wata sa'a za su iya kaiwa 50, wata sa'a kuma 60 zuwa 70.
Baba Gumede ya ce zai ci gaba da faɗa majinyatan da ke zuwa wurinsa su yi amfani da langana, to amma ƙwararru a fannin lafiya sun ce babu wata shaida ta kimiyya da ta tabbatar da ikirarinsa.
We have heard and seen the excitement around Umhlonyana.
Mun ji sannan kuma mun ga zumuɗin da ke tattare da tsiron legana da ake kira Artemisia afra ko tazargade. Abin da nake jin ya sa ya kasance mai farin jini a bana shine cewar muna fama da wannan annoba ta cutar corona. A halin yanzu babu wata shaida ta kimiyya da ta goyi bayan amfani da shi wajen maganin cutar corona.
Kamar wurare da dama a duniya, duk muna da magunguna na gargajiya, kuma muna riƙe da su, ya Allah suna aiki ko akasin haka.
To a fagen wasanni kuma, yau ana karawa uku a gasar Premier League ta Ingila. Yanzu haka Arsenal na kece reni da Leicester, sun tafi hutu rabin lokaci. Kawai yanzu Arsenal na da ci ɗaya, Leicester kuma tana nema. Tun farko kuma Chelsea ta huɗu a rukunin na Premier League ta lashe Crystal Palace da ci 3-2. Watford kuma ta doke Norwich da ci 2-1. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Ashatu Musa ke ca sai an jima ku daga nan BBC London.